Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Za mu miƙa ku kotu da zarar Sabra ta warke an sallame ta a asibiti saboda kar hakan ya shafi lafiyarta. Mun gode da bayyanar ku cikin rayuwarmu lokacin da ba mu yi tsammani ba. Oh, na manta ban faɗa maka ba, zan je makarantar su Fadila ƙarfe 12. Akwai event ɗin da suka shirya wa yaran. To an gayyaci iyayen yara, zan je musu idan babu wani aikin. Tana maganar ne tana kallon agogon ofis ɗin yayin da shi kuma yake kallonta yanda take burge shi saboda responsibility ɗinta. Kina burge ni sosai jarumata, Allah ne kaɗai zai biya ki abin da kika yi, kuma ina mai tabbatar miki ubansu sai yayi nadamar abin da yi, domin yanzu na zama ubansu nima kuma ba zan bashi su ba ko da ya su hakan. Bar na shirya mu je tare, abbansu ma zai je ya ga bajintar su, sun yi sa'ar samun court little parent. Dariya dukkansu suka yi cike da jin daɗin yanayin. Ranar da 'ya'yan Sabra suka cika kwana 7 a duniya aka raɗa musu suna, namijin Muhammad Bilyamin, sunan mai martaba kenan, sai kuma mace ta ci sunan Inno wato Zainab. Ana kiransu da Sultan da kuma Sultana. Yanda aka so yin gagarumin biki hakan bai samu ba domin uwar gayyar tana kwance a asibiti. Sai dai duk da haka bikin sunan ya samu mutane 'yan uwa da abokan arziki sosai. Bayan sati 2 da haihuwar Sabra ta fara tashi tana yawon ta ko'ina. Tsakaninta da yaran sai sun zo neman abincinsu tukunna. Ga kulawa ta musamman da take samu daga wajen 'yan uwanta. Duk da ta dawo gida bayan sati 2 amma su Khalil ba su fara zancen shari'arsu ba sai da Sabra ta yi 40 tukunna. Hakan ma ba dan sun so ba, sai dan saboda babu yadda za su yi, domin idan abin ya yi nisa daga baya aka ji dole za su fuskanci matsala. Bayan haka kuma aikin hukuma ba wasa ba ne, sun yi alkawarin yin gaskiya da amana, ta ya soyayyarta za ta rufe musu ido su manta da hakan. Duk wani abu da zai kasance sun riga sun tsara shi tas. Tun jiya aka kai suka yi riyan dukkansu su kwana a can saboda bin ka'idar shari'a. Khalil ne sanye da kayansa normal, shi kuma Sadiq da kayan aikinsa. Hajiya Saratu ce a gabansu sai matsar kwalla take a kansu ceto mata 'ya'yanta. Amal ce da Sadiq suke bata bakin kan cewa babu abin da zai faru. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru domin mun haɗa dukkan shaidun da za su fito da masu laifin a fili. To, ni dai ku kula da su musamman Sabra, har yanzu fa bata dawo normal sosai ba. Kai Ummi, wai mijinta ake cewa ya kula da ita? Ki kwantar da hankalinki, komai zai zo da sauƙi. Sannan dan Allah karfa ki ƙara kuka idan kika ga abin da bai miki ba. Dukan wasa Hajiya Saratu ta kai wa Jalal wanda yake mata dariya. Kai wato har bakin dariya ma ka samu a wannan lokacin. Menene a ciki? Na san masoyansu za su fidda su ai. Su da suke da mai garin ma a gefen su, baki san ya Khalil ya falo wa yarki ba ne? Wani kallo Khalil ya bi shi da shi akan ya yi shiru, amma hakan bai sa ya yi shiru ba, sai da ya karasa faɗin abin da ya niyya. Na ji, mun riga mun sani, ai tun a asibiti, kawai mun yi masa irin na iyayen gargajiya ne. Shikenan, ku je muna zuwa, Allah ya dafa muku. Amsawa suka yi da amin tare da yin hanyar sashen mai martaba. Wai da gaske ɗan uwa ka yi zurfi a soyayyar kamar ya? To amma Dija fa ya za ka yi da ita kenan? Ko ka daina son ta ne? Ban daina son ta ba, dukkansu ina son su sosai, saboda abin da ya ɗayar shine ya yi ɗayar. Me kake nufi? Ka saka ni a cikin duhu ban gane ba. Ba za ka gane ba yanzu, bar na gama wannan kes ɗin. Gaba zan warware maka zare da abawa saboda muna buƙatar taimakonka a kai. Daga haka Khalil bai sake cewa komai ba har suka shiga wajen mahaifin nasu. Duk kuwa da yadda Sadiq yake bin sa da buƙatar ƙarin bayani. Addu'ar fatan nasara ya yi musu tare da ba su gudunmuwar lauyoyi guda biyu daga fadar saboda su kare masa 'ya'yan nasa wanda a hannun hukuma yanzu. Lokacin da suka isa police station ɗin har ya gaji da jiransu. Ina kuka shiga yallaɓai? Ina ta jiran ku. Kotu ta buƙaci jin wanda ake zargi. Dan lokacin ku tun bayan minti 5 yayi. Am sorry DPO, wani abu ne ya tsayar da mu amma yanzu za mu iya tafiya insha Allah.
Fitowa aka yi da suka murya daga cikin police station ɗin, kana ganin su kasan babu abin da ya same su. Mutane da 'yan jarida sai bin su suke, yau sun ga wanda suka kaɗa hantar gwamnati da manyan gari a shekarun baya. Tun kafin su isa kotu ta yi makil da mutane ana shiga. Ba ɓata lokaci lauyoyi suka fara gabatar da kansu. Iyayen Saifuddin sun ɗau nasu lauyoyin, haka ma iyalan Dr. Bukar da kuma Barista Shehu. Kowa idonsa cike da muradin mai za a yi wa waɗannan yara ake yi. Su kuwa suka yi riya, musamman Kamariya. Kallonsu take babu alamar firgita, don dama ta san ranar za ta zo. Musamman da ya zamo a kotun aka yanke musu hukuncin. Sun yi ƙazafi ga Dr. Bukar, sannan kuma aka kasa samar wa mahaifinta haƙƙinsa lokacin da kawunta ya zo wajensu. Wani tafarfasa ƙirjinta ya fara, kana ganinta za ka hango tsagoron baƙin ciki a cikinsa. Duk da ta ɗau fansa ta huce, amma kuma har yanzu zafin ranta bai gama washewa ba. Dubawa ta yi a cikin ranta, amma bata gano mai ta yi misin ba daga cikin abin da ta aikata. Ta gano ai ta yi misin, tabbas ta gano. Maganar alƙalin ce ta katse mata tunani, inda ta ji ya jawo labaran ƙarya da ya saba a koda yaushe. Su Khalil ba su san komai ba, amma tana ganinsa ta tabbatar an saye shi kaman koyaushe. Tabbas su Khalil suna da harkar tsaro a hannunsu, amma kuma ba su da harkar shari'a a hannunsu. Ta san burin Khalil shine a wanke ta a matsayin Kamariya, daga baya kuma idan ta zo a matsayin mabaraciya sai yadda aka yanke mata hukunci, shi kuma sai ya fitar da ita ya ƙona fuskar da take sawa a matsayin mabaraciya. Kenan Dija za ta rayu a matsayin azzalumar da ta yi laifi ta gudu. Ina ba ta yi aikin nan ba don ta yi irin wannan sunan ba mai sunan matsoraciya. Ta yi wannan aikin ne don ta ɗaga martabarta da kuma irin wanda aka yi wa mutane kamar ta. Zuwa lokacin idonta ya yi jawur saboda muryoyin da suke safara a cikin kunnenta, kuma dukkansu zuga ta suke. Ba ba ta haƙuri ba. Kai haƙuri Khalil da alƙawarin da na yi maka, ba zan iya jura sunan Dija ta irin wannan hanyar ba. Idan na yaka ban cika burina ba, ban nuna musu kuskurensu ba. Wannan shine abin da na yi misan wanda yake cin zuciyata. Idan kuma na bari tsoro ya hana ni ɗaukaka sunan mabaraciya a zukatan mutane, to zan rayu a cikin da na sani da takaici. Don haka ba zan taɓa barin hakan ta faru ba. Buɗe idonta ta yi akan alƙalin da yake shari'ar tare da cewa, "Objection my lord. Babu wani ɗaga ƙara da za a yi, a yi ta a nan wajen ta ƙare kowa ya huta. Zan faɗa maka duk abin da kake buƙatar ji. Kafin sannan ka saki wannan na bayana ka wanke musu laifinsu, saboda babu abin da suka aikata, dukkansu umarni na suke bi." Kallonta kuwa yake da mamaki, shi ma alƙalin duban ta tare da cewa, "Amma kuma wannan mutane guda uku na gefenki su yara mabaraciya ne, kina nufin har da su?" Ƙwarai kuwa, kana shakka ne? To bari ka ji abin da baka sani ba. Kamariya ita ce mabaraciya, sannan kuma mabaraciya ita ce Kamariya. Ba kai ba, har kowa da yake wajen nan ya tsaya ya ji labarina da kuma dalilina na yin abin da na yi. Kallon idon Khalil ta yi tana ganin tsantsar gargaɗin kada ta yi, amma kuma ina ba mai da hannun agogo baya, dole ta yi yanda ya dace. To masu sauraro, mu je gaba domin mu ji labarin asalin ainihin labarin mabaraciya.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.